Komai ka gani lokaci ne, haka zalika duk abin da ya taso ma mai kyau ko mara kyau ka baiwa Allah. Fati Fatima Mai Zogale, wacce aka sani, wacce ta shahara a wannan lokaci duba da irin waƙar da shi kansa shugaban mawaƙan a masana'antar ta Kannywood, shugaban mawaƙan siyasa kuma na jam'iyyar APC ya yi mata, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda ta jawo Fati Fatima Mai Zogale a ƙalubale a dangane da harkar tata ta sayar da zogala da uwar ɗakin ta kamar yadda ta bayyana, yayin da kuma ta jawo mata suna a idon duniya, wanda kuma Dauda Kahutu Rarara ya bata kyauta kamar yadda aka bayyana. An mata waƙa kuma an ɗau kyauta an bata, wanda har yanzu ba a bayyana iya adadin abin da aka ɗauka aka baiwa Fati Fatima Mai Zogalen ba. Sai dai a daidai wannan lokaci mun hango Fati Fatima Mai Zogale ta ci gaba da sana'ar zogale, yanayin akasin abin da ta bayyana a social media, yayin da ta bayyana a social media kwanakin baya cewar uwar ɗakin ta ce take mata hasada a dangane da waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya mata ta Fati Fatima Mai Zogale, wanda Fati Fatima Mai Zogale ta kasance shahararriya mai sai da zogale, sai dai kuma yarinya ce ita ma a ƙarƙashin wata take. Yayin da ta bayyana hasadar uwar ɗakin nata ta bayyana ta fito fili, wanda bata iya ɓoyewa ba, har sai ta ɗau matakin rabuwa da Fati Fatima Mai Zogalen da kuma gaya mata dalili da kuma makasudin abin da ya sa ta rabu da itan, kuma take son dama a ta bayyana wa duniya irin abin da yake faruwa. Hakika uwar ɗakin Fati Fatima Mai Zogale ta bayyana kishin ta ta yanayin yadda aka yi wa Fati Fatima Mai Zogale waƙa ba tare da ita an mata ba a matsayinta na ita ce uwar ɗakin Fati Fatima Mai Zogale. Yanayin yadda Fati Fatima Mai Zogale ta suna kuma ta yi ƙaurin suna a daidai wannan lokaci shine ya jawo mata wannan ƙalubale. Sai dai fa kar ka manta da cewa kai mai sauraro, duk abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi babu ta yadda za a toshe wannan kafa. Lalle babu shakka in Allah ya so ɗaukaka ka, ko da ana ha maza ha mata sai ka ɗaukaka. Yayin da duk aka gama wannan kacaniya, aka gama wannan soki burutsu, aka gama kuma wannan maganganu irin na wanda zuciya ta ɗau zafi, aka fito aka bayyana su. Ma'ana dai yanayin yadda uwar ɗakin Fati Fatima Mai Zogale bata ɓoya kishin nata ba, kamar yadda aka ce kishi kumallon mata, ko ta wanne ɓangare suka nuna shi. Ita dai ta nuna wa Fati Fatima Mai Zogale kishi, sai dai ta bakin Fatima Mai Zogalen kaɗai muka ji, ba mu ji ta bakin uwar ɗakin tata ba. Akan haka za mu iya yi wa uwar ɗakin nata adalci. Sai dai kuma lalle babu shakka ita Fati Fatima Mai Zogalen yanzu haka mun hango ta ta samu canjin sabuwar rayuwa ta yadda ta kafa wajenta take ci gaba da sayar da zogalen nata, wanda take jagorantar kanta, wanda take ita ce ginshiƙi a Federal Government, wato Abuja, yayin da har ta gayyato waɗansu shahararren 'yan wasan barkwanci suke barkwanci a wajen domin jawo hankalin kwastomomi, ta yadda aka gina sabon waje za a so a samu kwastomomi masu albarka a waje. Yanayin yanda Fati Fatima Mai Zogale ta suna, wani ko dan ya ga Fati Fatima Mai Zogale zai je ya ci zogale. Wannan ne ya jawo ra'ayinta na ci gaba da sana'ar tata, kamar kuma yadda muka ji kuma muka tabbatar da cewa Rarara ya nemi tallafi a dangane da yanayin yadda za a tallafa wa Fati Fatima Mai Zogale ta yadda sauran masu sana'a irin ta Fati za su ɗau darasi a wajenta, yadda za su je su ma su samu sana'ar dogaro da kai ba tare da sun raina girmanta ko ƙanƙantarta ba. Akan hakan muke sa rai da cewa ita Fati Fatima Mai Zogale dai Allah ya yi mata gyaɗar dogo, ma'ana dai Allah Ubangiji ya yanke mata wahala ta yadda muka hango ta tana sai da zogalen. Hakan ya ba mu tabbaci akan cewa Fati Fatima Mai Zogalen ta samu canjin rayuwa, haka zalika ta canja uwar ɗakin nata yayin da ta ci gaba da harkokinta. Sai dai fata a nan wajen Allah Ubangiji ya kawo kwastomomi masu albarka ta yanayin yadda ta riƙe sana'ar tata da muhimmanci kenan. Bangaren kuma yanayin yadda ake so wasu su yi kwaikwayo a gare ta, yanayin yadda kasa raina sana'a su tashi su yi sana'a komai kankantar ta. Ma'ana dai mata masu shirin yin sana'a, to lalle babu shakka za mu yi farin ciki akan cewa su ji wannan bidiyo namu kuma su saurare shi. Wannan zai kawo canji a dangane da rayuwarsu, kamar yadda ita Fati Fatima Mai Zogale ba ta yi aune ba, Allah ya shiga cikin lamarinta, Allah ya shiga cikin lamuran mu baki ɗaya, ya ɗaukaka mu ya kuma haskaka mu. Masu sauraron mu ne da kullum muna jin ra'ayoyinku.